Shi a yanzu haka dai labarin da ke ɗaukar hankali musamman ma a shafukan sada zumunta shine labarin sayar da 'yan Nijar da ake yi a ƙasar Libya. Idan dai ba ku manta ba, a ɗazu da safe mun kawo muku rahoto wanda BBC Hausa ta wallafa a shafinta, inda take cewa ana can ana ci gaba da dillanci tare da siyar da 'yan Nijar ɗin da aka kama aka kai su gidan kaso a ƙasar Libya. To sai dai 'yan Nijar da dama sun musanta wannan rahoto, inda waɗansu kuma suka ɗan gaskanta wannan rahoto na BBC Hausa. Amma dai ga kaɗan daga cikin sharhi da muka tsakuro muku dangane da wannan batu na sayar da 'yan Nijar waɗanda aka kama aka kai su gidan kaso, wanda BBC Hausa ta ce ana siyar da su ga Larabawa. A cikin sharhin da muka samu, wani dai ya wallafa ra'ayin shi inda yake cewa mai hali baya fasa halinsa, in ji 'yan magana. A yau an wayi gari kafar yada labaru ta BBC Hausa ta wallafa cewa kimanin mutum 160,000 ne 'yanci rani da suka biyo ta ƙasar Nijar zuwa ƙasar Libya suke makale a Libya, inda suka ƙara da cewa ana siyar da 'yanci ranin Nijar ga Larabawa kamar bayi. Sai dai ƙarin bayanin ya fara da cewa da farko ƙarin bayani da zan yi a nan shine ya kamata mutane su fahimci mai ake nufi da bayi da kuma masu garkuwa da mutane. Misali, idan ka ji an ce ma mutum bawa, to idan ta tabbata an siyar da kai ne ga wani a matsayin bawa, to ka sani baka da izinin iya komi sai nashi. Ko da wani yana buƙatar wani aiki, komin wahalar shi, zai iya tura ka ka je ka yi, kuma shi zai amshi kuɗin. Abu na biyu, su kuma masu garkuwa da mutane idan suka yi garkuwa da kai suna neman kuɗin fansa ne domin su sake ka. Tuni a iya sani na, wasu Larabawan suna garkuwa da mutane ne su ce sai ka biya kuɗin fansa ko kuma sun kashe ka, amma ba cinikin bayi ake yi ba, domin in ka ji an ce bawa, to kai fa sai yadda aka yi da kai. Sai maganar ƙarshe, ina so ku fahimta cikin kaso 100, kaso 90 na 'yanci ranin da ke zaune a ƙasar Libya, kaso 90 da ke tsallakawa zuwa Turai ba 'yan Nijar ba ne, 'yan Ghana ne da kuma Najeriya, sai Senegal da dai sauransu. Amma kamun ka ji ɗan Nijar ɗaya ya wuce zuwa Turai, to ka samu ɗan Ghana 10 ko kuma 'yan Najeriya 10, su ma waɗanda ba Hausawa ba sun tafi Turai. Amma su 'yan Nijar ba su cikin Libya, bar su a cikin Libya su sami abin da suka samu su dawo gida Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka rufa mana asiri, Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari wajen waɗanda za su samuwar da ayyukan yi da sana'o'i a cikin ƙasashenmu. Amin summa amin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan rahoto da BBC Hausa ta ce ana sayar da 'yan Nijar a ƙasar Libya.